Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin. Yan uwa, ina matuƙar godiya duba da goyon bayan da kuke bamu na yawan turawa yan uwanku a duk inda suke. Subscribers sun tafi 5,000, so godiya muke yi. Ku ci gaba da subscribing, ku ci gaba da viewers, ku ci gaba da tura abokanku. Kuma za mu ci gaba da kawo manya-manyan abubuwa. Darasin da zan koya yau shine zan koya yadda za ka yi bidiyo live, bi ma'ana bidiyon kai tsaye. Sani a Instagram ana yin bidiyon kai tsaye, bidiyo live, wanda za ka kunna live kana bidiyo, sannan duk wanda suke mabiyanka followers kenan suna ganin abin da kake yi a lokacin. Kuma a Facebook shi ma ana live, za ka kunna live kana yi, duk wani friend ɗinka ko abokanka suna kallon abin da kake a lokacin. A WhatsApp ma ana yi, amma mutane da yawa ba san ya ake yin shi ba. So wannan darasi zai koya mana abubuwa manya-manya kamar uku zuwa huɗu. Na farko, live video, bidiyon kai tsaye. Na biyu kuma zan koya yadda za ka hana kowa ya rinka adding ɗinka a group. Lokacin za ka waye gari kullum sai an yi adding ɗinka a group, kai kuma baka so. Ko mutum ya tara group da yawa, shi kuma baya buƙatar wannan group ɗin. Ko kuma mutum ya yi adding ɗin shi saboda kunyar shi da yake ji, shi yasa baya so ya fita a group ɗin, amma baya jin daɗin group ɗin. So wannan hanya da zan nuna shine zai kare ka, duk wanda yake so ya adding ɗinka a group ba zai adding ɗinka ba sai ya sanar da kai, ya faɗa ma. Abu na uku kuma shine da yawa suna da group kuma suna so su gane da waye da waye suke magana a group ɗin, ko kuma da waye da waye suke ganin message ɗin da ya tura. Abu na huɗu, abin da zan koya shine zan koya yanda zaka ajiye wani message da aka turo ma a WhatsApp a private ko a group. Wani lokacin za a turo da message, labari ko wani abu da ya danganci irin wannan a private kai da wani ko kuma a group, so kana so ka ajiye wannan labarin amma zaka rasa yadda zaka yi. So wannan hanya da zan nuna shine zan nuna ma yanda zaka ajiye wannan message ɗin da aka turo ma ko kuma wannan hoton da aka turo ma. So wannan darasi zai koya mana abubuwa guda huɗu manya-manya, saboda haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon. Kamar wannan WhatsApp ɗin, za ku ga wannan alamar, watakila a naka za ka ga ɗigo-ɗigo guda uku. Idan kana amfani da GB WhatsApp ko kuma normal WhatsApp, za ga ɗigo-ɗigo guda uku, amma a wannan za ku ga wannan alamar ce. So bayan ka taɓa ɗigo-ɗigo guda uku ko kuma wannan alamar, sai ka taɓa setting. Bayan ka taɓa setting, sai ka taɓa account. Bayan ka taɓa account, sai ka taɓa privacy. Bayan ka taɓa privacy, sai ka je can ƙasa. Kana zuwa can ƙasa za ka ga group, sai ka taɓa. So kana tabawa a nan, zaka zaɓi da waye da waye kake so ya rinka adding ɗinka a group. Idan a cikin contact ɗinka kake so duk wani wanda yake a cikin contact ɗinka ya rinka adding ɗinka a group, sai ka taɓa my contact. Idan kuma baka so kowa ya rinka adding ɗinka a group har sai ya turo ma da link, shine zaka taɓa nobody. So wannan shine zaka kulle duk wata kafa da ake yawan adding ɗinka a group, musamman mata wanda za su rinka wayar gari suna ganin ana adding ɗinsu a group ba ma su san waye adding ɗinsu ba. Bayan ka zaɓi my contact ko kuma nobody, shine zaka taɓa done. Bayan ka taɓa done, shikenan, ka riga ka kulle duk wani wanda yake so ya adding ɗinka a group ba zai yi ba, sai dai idan ya yi ma magana ta private. Abu na biyu, kamar yadda na muku bayani, idan kana so ka ajiye hoto ko kuma wani message wanda aka turo ma a cikin group ko kuma a cikin private, saboda a group nan da ake ana yawan magana amma an turo wani labari ko kuma an turo wani abu a cikin wannan group ɗin, kana so ka ajiye shi wanda kowane lokaci idan ka ga dama buɗe shi, kana zuwa kana taɓa wajen nan zaka buɗe shi ne. Misali, bayan ka buɗe group ɗin kamar haka, zaka je daidai kan hoton ko kuma zaka je daidai kan inda message ɗin yake, sai ka danne shi. Bayan ka danne, sai ka taɓa wannan alamar star ɗin nan. Kana taɓawa, shikenan, ya riga ya ajiye ma. Da zarar kana so ka karanta wannan message ɗin ko kuma kana so ka kalli wannan hoton, kana zuwa kana buɗe wajen za ka ga inda yake. So misali, bayan ka ajiye shi kuma kana so ka ga a ina ka ajiye shi ko kuma kana ganin wannan message ɗin, shine za mu koma kamar inda muka koma ɗazu, za mu taɓa wannan alama. So kana taɓawa sai ka taɓa setting. Kana taɓa setting, sai ka taɓa start message ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa za ka ga kamar yadda kuke gani ga message ɗin da na ajiye ɗazu. Abu na uku kuma shine idan kana so ka rinka gane suwaye suke magana a group da kuma suwaye ba sa magana a group da kuma suwaye suke ganin message ɗin da ka turo, shine misali, so bayan ka tura message ɗin, sai ka zo ka danne kan message ɗinka. Bayan ka danne, sai ka taɓa wannan alamar ɗigo-ɗigo guda ukun nan. Kana taɓa za ga info. Bayan ka danna message ɗin naka, haka zai nuno ma. So bayan nuno ma, za ga read by, za ga wanda Suka shiga group ɗin suka ga karanta message ɗinka. Kamar nan za ga mutum biyu ne suka gani. Sannan anan kuma delivered to ɗin nan, za ga mutane da yawa suna online amma ba su ga message ɗin ba, suna online amma ba su ga message ɗin ba. Sannan kuma zai baka adadin mutanen da ba ma su hau online ba a lokacin. Kamar nan za ga to 217 remaining, saura wanda ba su hau online ba. So ta haka idan kana turo message, da ka zarar ka shiga wannan alamar, za ga wannan mutanen da suke yawan karanta message ɗinka, kuma sannan za ka na ganin waɗanda ba suna online amma ba sa magana. Ta wannan hanyar ce za ka iya gane da waye da waye yake karanta message ɗinka, da kuma da waye da waye idan ya hau WhatsApp baya shigowa cikin group ɗinka. Da zarar ka yi magana kana buɗe irin waɗannan, da haka za ka iya tace da waye da waye suke shiga group ɗinka suke magana. Abu na huɗu shine live video, bidiyon kai tsaye. Misali, idan ina so in live video a group, idan ka taɓa wannan alamar ta calling, za ga alamar kira, kana taɓawa haka zai nuno ma kamar haka. Zaka zaɓi mutum uku a cikin group ɗin, kai kuma kai ne na huɗu. Bayan ka zaɓa mutum uku ko mutum ɗaya ko mutum biyu, idan kana so kai magana da su, kana taɓa zai nuno ma waɗannan alamun.
Alamar shine alamar kira ba tare da kun ga juna ba. Wannan ne shine live video ɗin. Kana taɓa calling zai tafi haka. So suna ɗaga juna ku bidiyo. So ta haka ne zaka live video.